To fa ana wata sai ga wata. Yanzu-yanzun asirin matan shugaban 'yan bindiga ya tonu. Ita dai wannan matar aure an kama ta ne a jihar Kano lokacin da ta ɗauko albarusan bindiga da kuma bindigogi inda take yin safararsu tana kaiwa jihar Katsina. To bayan ta shigo jihar Kano za ta wuce, take yanke rundunar 'yan sandan jihar Kano suka cafke wannan matar aure, inda yanzu haka tana hannunsu wanda za a ci gaba da gudanar da bincike. Ko da wane lokaci su dai irin waɗannan munafukan mutane wanda muke tare da su lallai suke maida hannun agogo baya. Za ka ga rundunar 'yan sanda suna iyakacin bakin ƙoƙarinsu domin su tabbatar da cewar an samu zaman lafiya. Sannan waɗannan miyagun hare-hare da ake kaiwa lallai su tabbatar da cewar an daƙile su. To amma lallai irin waɗannan mutane su suke maida hannun agogo baya in ba tsabar son zuciya ba da mutane ta yi musu yawa, wanda an san mafi yawanci za ka ga abubuwan da suke faruwa a arewacin Najeriya maza lallai suke ba da gudunmawa 100% wajen faruwarsa. To amma yanzu kuma sai gashi har mata su ma sun saka hannu a ciki, wanda ake ganin mata da dama sun fi maza tausayi. To amma kuma sai gashi ita wannan a matsayinta na uwa lallai bata tausaya ma 'ya'yan da take haihuwa ba kuma da sauran 'ya'yan mutane, tunda shi wannan harka na garkuwa da mutane kowa ya san babu wani ɓangare da ya tsira. Ɓangaren mata a kama a kashe, ɓangaren maza a kama a kashe. Sannan kuma lalle wajen wannan harkar ta'addanci mata da dama ana yawan kama su a ciki, sannan kuma dama maza suke kan gaba, wanda ita ko da wani lokaci dama mace in ba ma masifa ba babu wani abu da ya kamata a ce lalle ta sa kanta a cikin wannan harka ta garkuwa da mutane. Sai dai ita wannan mata lalle kamar yadda ta mai rundunar 'yan sanda bayani, ta ce lallai akalla yanzu watan ta biyu da fara wannan aika-aika, wanda ta ce kuma ta samu kuɗi masu tarin yawa, inda ta ce ta samu kuɗin da ya kai kimanin miliyan 5 a cikin wannan wata biyu. To sai dai duk da wannan kuɗi da take ganin ta samu, yanzu kuɗin ya zama mata aikin banza, kuma samun su lalle bai mata amfani ba, tunda yanzu kaga ta riga ta shiga hannu. Duk kuma wani abu da ta mallaka sanadiyar wannan harka na garkuwa da mutane da wanda ma ba ta sanadiyar harkar garkuwa da mutane ta mallake shi ba, duka yanzu rundunar 'yan sanda lalle za ta ƙwace shi. Domin ko da wani lokaci in dai aka ce yanzu 'yan sanda sun kama ka da abun da ya shafi aikin ɓarna, sai da ƙwaya ne ko sai da giya ko kuma a'a kama mutane kana yin garkuwa da su, to kowa ya san cewar wannan dukiya ba fa dukiyanka ba ne ba, dukiya ce ta al'umma, wadda kuma ita kuma dukiyar al'umma ko da wani lokaci aka kira ta da dukiyar gwamnati. To sanadiyar haka kaga 'yan sanda za su iya ƙwace ta, baccin kuma an ƙwace ta, sannan kuma a maka ka a gaban kotu, wanda idan alkali ya tabbatar da bincike da 'yan sanda suka yi gaskiya ne, kuma za a yanke maka hukunci daidai da laifin da ka aikata. To amma kuma mutanenmu sun riga sun san haɗarin wannan harka na garkuwa da mutane, domin su sun kansu sun san mutane suke kamawa suke kashewa, kuma sun san duk farar da aka ce rana ta ɓaci an kama su sun shiga hannu, to lalle fa za a yanke musu mummunan hukunci. To amma duk da haka mutanenmu na arewacin Najeriya ba su daina sa kansu wannan mummunan sana'a ba, wanda kuma lalle sai mutum asirinsa ya riga tonu, kaga kuma yanzu yana lallaba jami'an tsaro domin ya samu wata mafita, ko dai ce zai ƙoƙarin ya ba da cin hanci, ko kuma ce a'a bari ya ɗauki lauya ya bashi kariya. Abin da ya fi kamata shine tun guri, kamar yadda malamai suke bayani cewar duk abin da ka fahimci cewar wannan abin ba daidai ne ba, kuma in ka yi shi ya saba ma addinin musulunci, ya saba ma dokar ƙasa, to ka kiyaye yin wannan abin, domin zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Tunda yanzu kaga wannan budurwa ta kwashe shekaru 25 tana harkokinta ba tare da wani matsala ba. To amma yanzu tunda ta shiga wannan mummunan sana'a cikin wata biyu, yanzu gashi ta jefa kanta cikin wahala. Wannan ni na tabbatar yanzu rundunar 'yan sanda musamman na jihar Kano, idan da za a ɗauki cin hanci na miliyan 10 a ba su, su ba su karɓa ba, tunda kowa san 'yan sanda ne nagartattu wanda suke ƙoƙarin su tabbatar da gaskiya. Kuma duk yawan kuɗin ka in dai ka aikata laifi a jihar Kano, to lalle fa za su kama ka a gurfanar da kai a gaban kuliya domin a tabbatar da an hukunta ka. Haka kuma ko mulki gare ka, matakar kana aikata laifi, to su fa rundunar 'yan sandan jihar Kano babu ruwansu da Wannan mulki, lalle za su kamo ka kuma a gurfanar da kai a gaban kotu ko da wani lokaci, tunda irin wannan ta faruwa inda aka kama wani ƙasar gumin ɗan bindiga a wancan lokaci. To amma kuma baccin an tsare shi a ofishin 'yan sanda, sai wani ɗan uwansa inda ya zo ya kawo kimanin kuɗi miliyan 1, inda ya ce lalle ya kawo ma 'yan sanda domin ya karɓi belin wannan ɗan uwan nasa. Amma rundunar 'yan sandan jihar Kano suka ce lalle su ba su saba karɓar cin hanci ba, su suna aiki tsakani ga Allah ne, kuma sun riga sun yi rantsuwa cewa lalle za su kare dukiyar al'umma kuma za su kare rayukansu. To kaga babu yadda za a ce an kama mutumin da laifi kuma an tabbatar da ya aikata wannan laifi, ka ce za a kawo miliyan 1 cin hanci domin baka belin sa, inda suka ce lalle hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Wanda a ƙarshe wanda ya kawo wannan kuɗi take yanke a lokacin nan su ma rundunar 'yan sandan jihar Kano suka cafke shi, inda suka ce lalle sai sun gudanar da bincike a kansa, wanda shi ma idan an same shi da wannan laifi irin wannan, to a ƙarshe shi ma dukkanin su za a haɗa su a gurfanar da su a gaban kotu. To in ga inda ce yanzu duka sauran jihohi na arewacin Najeriya da ma Najeriya gabaki ɗaya, kai da ma duniya duka, za su koyi da 'yan sanda na jihar Kano. Duk lokacin da aka ce mutum ya laifi, to kar a sake a karɓi cin hanci, sannan komai mukamin babansa a siyasa kar a duba wannan, kawai a kama shi a gurfanar da shi a gaban kotu. In an yi bincike kuma an tabbatar da ya aikata wannan laifi, a yanke mishi hukunci. To ni ina ganin irin waɗannan masu laifin, mazansu da mata, dukkaninsu kowa lalle zai tuba ya daina aikata laifi, tunda ya san cewa in fa ya aikata laifin nan ba fa ƙyale shi za a yi ba, sai an hukunta shi daidai da abin da ake zargin sa. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share din bidiyon na, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Hukumar tsaron ta farin kaya DSS ta tabbatar da kame wannan mata ne, 'yar shekaru 25 a duniya mai suna Nafisa Usman, a lokacin da take ƙoƙarin hawa mota a wata tashar mota a nan Kano, inda ta nufi can jihar Katsina. Matashiyar dai da a yanzu haka ke hannun hukumar tsaron ta DSS. An kama ta ne ɗauke da harsasan bindiga sama da 200 a cikin wata jaka da aka yi basaja da kayan abinci a ciki a lokacin da take ƙoƙarin hawa mota a nan Kano, wanda kuma tuni ta tabbatar da cewa ita ma ta sayo su ne daga hannun wani mutum can a jihar Nasarawa, a kuma ƙoƙarin ta na wucewa can ƙaramar hukumar Kankara ta jihar Katsina. Jami'an hukumar dai a nan Kano sun bayyana cewa wannan matashiya 'yar asalin yankin Zango da ke ƙaramar hukumar Kankara ta jihar Katsina, a halin yanzu dai tana hannunsu kuma tana ba su haɗin kai wajen gudanar da bincike yadda ya kamata. Haka zalika a bayanan Nafisa ta bayyana cewa kimanin watanni 2 kenan da suka gabata ta samu dama da kuma faragar irin wannan business, a inda take siyo harsasan daga yankin Lafiya na jihar Nasarawa, tare kuma da kaiwa 'yan bindiga can a jihar ta Katsina a yankin Kankara a cikin wani jeji. Wani al'amari da ta ce yana kawo mata kuɗi masu kyan gaske. Ta kuma ƙara da cewa wani mutum ne mai suna Suleiman da ke kiwo a can yankin na Kankara ya shigar da ita a cikin wannan al'amari, har ma dai take cewa kuɗaɗen da ta samu masu kyan gaske ne. Daga ƙarshe ta kuma ƙara da cewa daga farkon farawarta zuwa yanzu aƙalla ta samu ribar naira miliyan 5 ta hanyar sayo harsasan ta kuma kai wa 'yan bindiga a jihar ta Katsina, waɗanda a yankin ke ci gaba da gudanar da ayyukansu na ta'addanci. Inda ta ce a halin yanzu a shirye take domin dai bawa hukumar haɗin kai wajen kamo duka ragowar mutanen da ta kira da ɓata gari waɗanda ke neman haɗa fitina da babu ranar ƙarewarta.
Wa alaikum salam, na kwana. Alhamdulillah. Amin ya Allah. Sunana Hauwa'u. Ni ce matar Shamsu da aka kashe.
Ya kika ji da rasuwan bawan Allah?
Lokacin da na kira shi a waya, aka zo aka same ni, aka ce min an kashe wasu a hanya. Da na kira shi a waya ko sahur ba mi ba, yana ta sauri ya fita. Ina kiran wayarsa. Da maƙociyata ta zo ta ce in ba da numbar shi, na ce ni ba zan ba da numbar shi ba, me ya faru da shi? Ta ce ba komai, za ta ba shi saƙo ne. Ce ni sai da ni ta gaya min, ba zan yadda in ba ta numbar shi ba. Ta ce mun ba komai. Tun daga nan jiki na ya bani wani abu ya faru da shi. Ina fita na je na samu aron waya. Ina kira sai na ji sun ɗaga, sai na ce alhamdulillah ma yana kasuwa. Ina kara na ce baban Fariya ya kasuwa. Wani ya ce wai sun kashe shi, sun shanye jinin shi.
Wasu irin abubuwa ne za ku dinga tunawa da shi?
Ko ana Gobe zai tafi, sai da ya ce min ina ɗinki dama, sai na ce mishi aiki yana min yawa. Sai ya ce min wallahi zai na taya ni wanki, amma kafin nan akwai wani surprise da zai bani ni da Fariha. Sai na ce ni da Fariha, ni da ita zai ba mu surprise? Ya ce min eh, insha Allah zai ba mu wani surprise. Ashe mutuwar shi ce surprise ɗin da zai ba mu.